Assalamu alaikum jama'a. To idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel ɗin, ina roƙon da ka je ka danna mun subscribe, sannan kuma ka danna ƙararrawa. Bidiyon da muke taye da shi yau bidiyo ne akan wasu sirrika a cikin Trust Wallet waɗanda ya kamata in dai kana amfani da Trust Wallet ya kamata a ce ka san su. Kun ganta na wannan. Ya kamata duk wani wanda ke amfani da wannan abun ya zama ya san waɗannan sirrika. Yau kamar yadda kuke gani na shigo cikin Trust Wallet ita. Kamar yadda kuka sani dai, yanzu muna fama da scam tokens da yawa, ana saida mutane wasu coins coins haka ana cutar su. Kamar yadda kuke gani, wannan coins ɗin da na gewaye, in kun lura ga yana, kun ga an rubuta ₦205,000 da ɗan wani ɗan kai. Kun gan shi nan. Yau kuna gani, kun ga wannan coins ɗin, kun gan shi? Kun ga kwatankwacin ₦201,000 kenan, amma kun ga wannan coins ɗin da kuka gani ya shiga scam, bai da amfani. To saboda abin da ya faru da wallet ɗina ne yasa ya ce bari in muku bidiyo domin kuma wasu su kiyaye, domin kada su riƙa sayan waɗannan scam tokens ɗin. Kamar yadda kuke gani, idan mutum na son ya gane tokens wanda bai da kyau, na farko dai idan akwai shi a Trust Wallet, in dai har yana reading price, akwai wurare da yawa da ake shiga domin a gano ainihin shi wannan tokens ɗin. Misali, bari in shiga wannan wallet ɗin tawa ta uku. Kuna gani. To farkon aka baka coins aka ce ka zo ka duba shi cikin Trust Wallet ka gani. Kun ga kamar yadda kuke gani, waɗannan coins ɗin kun gan su guda biyun da na gewaye. Kun gan su suna yawo lafiya lau kuma price ɗin suna reading. Amma kuna ganin waɗannan coins ɗin ba su da kyau, domin ban baka shawarar ka saye su ba. Misali, in kana son ka gane coins na da kyau, za ka zo ka taɓa, bari in taɓa wannan ku gani. Yau kun ga ga yana yin loading, yana gewayawa. Yauwa kamar yadda kuke gani, to za ka zo nan wajen wannan ɗan abun nan ɗin, za ka taho sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi nan, kun ga market info bai da ma, ban ma ga market information nashi ba. Bari in sake gwadawa dan akwai laifin network. Yauwa kamar yadda kuke gani, yanzu na danna wurin ya buɗe. To in kana son ka gane, in ka yo ƙasa nan wajen market cap, ya kamata a ce ka ga kuɗi, ka ga ainihin yawan kuɗi da suke zubawa, waɗanda suke shiga market cap da waɗanda suke fita. Idan ka gan shi, to shine mataki ɗaya da ake gano coins mai kyau ne. In kuma ba ka gan shi ba, to wannan coins ɗin yana da alamar tambaya. Sai na biyu, nan wajen circulating supply ɗin nan, nan wurin da kuka gani, shi ma ya kamata kowane irin coins da yake legit, misali mai kyau, ya kamata ka ga wannan circulating supply ɗin. In ba ka gan shi ba, to gaskiya wannan coins ɗin da kake shirin saye yana da alamar tambaya. Ko da za ka saye shi, to ya zama ka saye shi at your own risk. Yanzu misali bari in shiga in nuna muku kamar Shiba Inu. Kun ga da yake shi coins mai kyau ne, kun gani in na taɓa wurin ya buɗe. Bari ku gani ya gama buɗewa, yauwa. Kun ga in ka kai ƙasa, kun gani? Ka gani, kun ga nan ga market cap, ga yawan kuɗin da suke da shi na a cikin market cap. Ga volume, abin da ya shiga cikin kuɗin da ya shiga cikin awa 24. Ga circulating supply, ga ma har total supply, kun gan shi. To wannan coins ɗin kun ga shi ne yake nuna muku cewa legit ne, ko ka saye shi da wuya ya samu matsala. Kun gani, to shi kun ga Shiba Inu legit ne. Sannan bari in ƙara shiga nuna muku wani coins ɗin. Kun ga ga wannan coins ɗin, wannan wanda aka rubuta Ethereum Max ɗin nan. Idan ka saye shi da yawa za a baka shi da yawa, amma yana da matsala guda. Matsalar shi ne kuma kamar yadda na fara nuna muku a wancan. Shi ma in ka taɓa shi ya buɗe, ka zo nan ka taɓa nan, kun gani? Kun ga shi ma in ya zo kun ga bai da, ga dai total supply, ga volume, amma kuma babu circulating supply, babu market cap. To lallai ina baka shawara in ka ga irin wannan coins ɗan uwa, ya kamata komi yawan su dai da za a baka, ya kamata ka yi hankali ka lura, domin kuma kada ka je ka siyo abin da kuma ka zo kuma kana da na sani. Kamar yadda na nuna muku a wannan wallet ɗin tawa ta farko, kuna gani, kun dai ga coins nan, kun gani naira dubu kusan 200 da wani abu, kun gani, amma kuma da aikin banza ne. Misali bari in ƙara nuna muku, kun ga na shiga ya buɗe, kun ga na danna, kun ga ya loading. To kun gani ya taho, kun gani abin da kawai yake nuna mun total supply. Kun gani, kun ga babu circulating supply, ba volume, ba market cap. To yanzu wannan coins ɗin ba zai saidu ba. Ko na yi niyyar in sayar da shi misali, ba zai saidu ba. Ko na je cikin Uniswap in yi ƙoƙarin in yi swapping ɗin shi, ba zai yi ba. To don haka ɗan uwa, ya kamata kai ma duk coins ɗin za ka lura ka abun nan ya ka da aka baka, ya kamata ka tsaya ka lura. Sai dai in coins ne wanda aka baka contract address, misali kamar wannan coins ɗin. Kun ga shi wannan ba a riga an yi launching ɗin shi ba. Kun ga price ɗin shi bai reading. Kuna gani, ko ka shiga nan wajen ɗan abun nan ɗin can, ɗan akwatin can, ba zai nuna ma market data ba saboda ba a riga an yi launching ɗin shi ba.
Amma duk wani coins wanda aka yi launching ɗin shi, to lallai ya kamata ka tsaya ka lura ka duba. Kamar yanzu kun ga wannan coins ɗin da ake cewa Kin token ɗin nan, kun dai ga gashi ba wani tsada gare shi sosai ba. Amma kuma coins ɗin legit ne misali. Yau kamar yadda kuke gani wannan coins ɗin. Kun gani, ga na buɗe, ga yana loading, kuna gani in kai ƙasa kun ga shi wannan coins ɗin, ga dai shi dai ba wani yawa gare shi ba, amma kun ga yana da market cap, yana da volume, sannan ga circulating supply ɗin shi. Misali ko yanzu duk da ma farashin shi haka, in ka sayi na ₦2,000 haka kana iya samun ƙwara 70,000 na wannan coins ɗin. To kun ga shi wannan coins ɗin zan iya ce muku legit ne domin duk wani abun da ƙa'idoji da ake buƙata ya cika. Sannan in ka je ka bincika market cap za ka gani. To dama wannan shine ƙarin bayani da na muku. Abu na biyu kuma sai nan cikin dApp browser. Ya kamata duk lokacin da ka yi browsing ko aka baka airdrop na Trust Wallet, duk da shi airdrop na Trust Wallet gaskiya ba mu cika ba mutane shawara akan su yi shi ba. Domin an yi ta biyo Trust Wallet na jama'a da yawa ana kwashe musu coins. To gaskiya duk wani airdrop za a baka a cikin Trust Wallet wanda za a ce ka yi shi, dan uwa ni ban baka shawarar ka riƙa yin shi gaskiya. Sai dai in za ka buɗe wallet ne da yawa, ya zama wallet ɗin da kake wannan airdrop ɗin daban ne. Farko in ka taho nan ka ga inda aka sa history ɗin nan. Yayin da duk kai wani browsing ka gama, ina baka shawara ka taho nan inda aka sa see all ɗin nan. Nan wajen see all ɗin nan sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi sai ka nan wajen deleting ɗin nan. Kun gan shi? Sai ka taɓa shi sai ka deleting ɗin duk wani browsing data da ka yi. To wannan yana taimakawa domin rage ainihin irin phishing link ɗin da ake turowa. To jama'a, duka duka ƙarshen bidiyon kenan. Idan bidiyon ya burge ku, ku yi wasu sharing. Idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel ɗin, ina roƙon da ka danna ƙararrawa, ka danna kuma subscribe domin in mun ɗora bidiyo irin wannan a san da kai. Duka duka ƙarshen bidiyon kenan. Assalamu alaikum. Na gode.